A Najeriya, ya ka duba yadda aka gudanar da zaɓe a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wato ranar 23 ga watan 2 shekara ta 2019?
So well, alhamdulillah rabbil alamin. Amma ka san babu yadda za a yi a gudanar da babban zaɓe kamar wannan a ce ba a samu kurakurai da waɗansu abubuwa waɗanda suka zo da kamar kuskure da tasgaɗo ba. Amma alhamdulillahi, gurare da dama an yi zaɓe lafiya, kuma wannan ce ta ƙara tabbatar mana da cewar wato ku wanda suka yi wa jam'iyyar PDP aiki shekara 2 su suke da ƙuri'ar da za su kawo jam'iyyar PDP ƙuri'unta miliyan 1 da ake samu da 200 da 100 da 500 a jihar Kano. Wannan dalili shine nake ta faɗa har gobe, ƙuri'unmu da aka kawo na jihar Kano, alƙalman da aka ce mai girma Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wanda muke sa rai idan Allah ya tabbatar shine shugaban ƙasa cikin yardar Ubangiji, shine dalilin da yake ta gaya mutane cewar wannan yanayi na zaɓe da aka shiga, ƙuri'unmu kwantawa suka yi, don ba ƙuri'unmu kenan ba. Waɗancan mutane da suka yi wancan aiki, musamman His Excellency Alhaji Sadiq Aminu Wali, ya yi bakin ƙoƙarinsa, duk da ba dama zaɓen ba dama a tattare da shi wadda zai gudanar harkar ba a hannunsa take ba ta Atiku Abubakar a jihar Kano. Ya bakin ƙoƙarinsa, ya kira 44 local government, ya tura jama'a domin a tabbatar da cewar an sama wa Alhaji Atiku Abubakar ƙuri'un da yake buƙata a jihar Kano. Wannan shine babban abin takaicin mu yan PDP, ƙuri'unmu da suka kwanta suka yi bacci a jihar Kano. Ya kamata a ce mu ne muka kawo ƙuri'u, muka ɗora, muka loda, muka kawo percentage, muka wuce percentage ma. Magana ta gaskiya, matasa 'yan jam'iyyar PDP waɗanda suke yi tukuru, wanda suke yi da voters card a hannunsu, ba waɗanda ba su da voters card ba, sai ihu a baki. An zo rana 'yan manuniya ta nuna. Yau mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya samu ƙuri'un da mu mun tabbatar da cewa ba su muka je muka yi noma ba, domin noman da muka yi a jihar Kano, mun yi noma ne na shiga kafa da kafa, da lalama, da lallaba, da tuntuɓa, da neman cewar a sahale masa ƙuri'u waɗanda za su kai mana mu ma mu fita mai alfahari da su a jihar Kano. Magana ta gaskiya, His Excellency Alhaji Sadiq Aminu Wali, ƙarƙashin jagorancin babanmu Ambassador Aminu Wali, ya yi bakin ƙoƙarinsa, ya yi tukuru. Ba wani abu yake ne ba Ambassador Aminu Wali, duk abin da yake nema a duniya Allah Ubangiji ya yi masa, ya kuma gode Allah akan matakin da Allah ya masa. Amma duk mutumin da aka ce yau ba za a bashi darajarsa ba, mai daraja, ba za a bashi mutuncinsa ba, ba za a bashi kimarsa ba, ko wane ne, ko gyattai ne, ko mai saran itace ne, to magana ta gaskiya, dole ne idan ka so abin da ranka yake so, to za ka ga abin da ba ka so. Wannan shine babban abin da mu muke da takaici da shi a jihar Kano. Ya kamata a ce yadda muke jin ana kawo ƙuri'u miliyan 1.800 da 500 da 400, a ce mu ne muka kawo su, don mun san muna da su. Amma kwanciya suka yi, ƙuri'unmu sun kwanta. Ba ya kamata a ce Alhaji Atiku Abubakar ƙuri'a 400, 400,000 ce ko 300 da wani abu aka samu a jihar Kano ba. Magana ta gaskiya.
To me ya kawo ƙuri'un PDP suka kwanta a jihar Kano?
Magana ta gaskiya, son zuciya ne. Kuma mai mutunci ya kamata a bashi mutuncinsa, mai daraja ya kamata a bashi darajarsa. Har da wani da yake cewa wai wannan yaron mai kirki ya yi abin mutumin kirki ne, mun ɗauki takarar rep mun bashi. To mu abin da muka kaddara, Allah ne mai ba da takarar rep, shi ke ba da takarar sanata, shi ke ba da takarar gwamna, shi ke ba da takara ta shugaban ƙasa. Kuma duk wanda ka gani shi akan wannan matakin, ni in dai a ni zan masa uzuri, zan masa adalci da Allahu ya dogara, ba ga wani ba da yake tunanin cewar wai shi ya bayi takarar rep, wai ya ƙi karɓa.
Wato nan da shekara 4 ba zai kansila ba, sai gashi ya ba da takarar sanata, ya ba da ta rep, ya ba da ta ɗan majalisa, duk sun kwanta suna ina, ba su ci zaɓe ba. Abin takaici, mun yi tunani kai barin ga maka abin alfahari ga Sadiq Aminu Wali. Wallahi ya yi tuntuɓi portfolio local government akan lalle ku tsaya ku zaɓa Atiku Abubakar. Ba mu da dama a hannunmu, wanda suke da dama in suka ba ku dama ku yi ƙoƙari ku yi abin da ya cancanta ya tabbata. Yi bakin ƙoƙarinsa da abin da Allah Ubangiji ya hore masa, kuma ya yi abin da zai iya yi. Ba zai yi abin da ba zai iya yi ba, kuma ba zai yi abin da ya wuce doka ba. Magana ta gaskiya, a kullum shi abin doka da biyayya ga manya da iyaye da kuma jagorori a cikin wannan sabga yake. Ba za ka taɓa jin His Excellency Alhaji Sadiq Aminu Wali ya fita ya soki wani ko ya muzanta wani ko ya ci mutuncin wani don buƙatar kansa ba, sai dai a yi masa wallahi.
A lokacin da Atiku, mai girma Atiku Abubakar, ya kawo ziyara nan jihar Kano, akwai wanda suka dinga bugun ƙirji cewa za su ba shi ƙuri'o'in da ta kamata ya sai sun kawo masa jihar Kano. Ya ka kalli wannan?
To sun bashi? Taron yuyu ne fa. Sun bashi ba su bashi ba? Sai ka tara mutum 200 a cikin su ba mai ƙuri'a mutum 50, kai mutum 20. To abin da muke cewa shine, ni a matsayina na ɗan siyasa, ko yana takara ko yana jagorantar group na siyasa, idan na ga mutum ɗaya zai kauce har da sirkinsa, sai na haɗa na ji an ba shi haƙuri, domin na san muhimmancinsa. Ƙaramin yaro in ya ce baya yi, sai na tambaye me dalili. In akwai kuskure in gyara, in babu kuskure alewa yake so ma ta ₦5 in ɗauka in bashi, domin ya ce da yana yi na.
To kana nufin ka ce duk waɗannan mutanen da aka tara ɗaiɗaiku ne masu ƙuri'ar zaɓe?
Abin da nake so in tabbatar maka da shi a nan shine, dukkan fatan maje haji sallah, fatan maje haji sallah, babban buri da ake buƙata da fatan da ake yi shine idan aka ce ka jagoranci harka ta zaɓe a ci nasara, a samu ruwan ƙuri'u, duk irin abin da za ka yi da duk rigimar da za ba, to ina mai tabbatar maka da cewar wannan ba kai aikin da ya cancanta ba. Akwai mutane da yawa da aka nuna darajarsu ba ta kai ba kuma ba su isa ba. To sai gashi kuma irin ibtila'in da ya faɗa jam'iyyar PDP, a ce gashi an zuba zaɓe, 'yan majalisu kaf na rep babu mutum ɗaya, ɗan majalisa na sanata ba mutum ɗaya. Wannan abin takaici ne. Mun san aikin da muka yi wa jam'iyyar PDP 44 local government. Ba faɗa nake ba, ba proudin nake ba, amma wallahi tallahi mun san abin da muka yi mata. Mun mata aiki yadda ya kamata. Aka zo aka ce aikin mu bai ba, aka wance kalar, aka mai da mu da maganganu da abubuwa da sauransu. To wannan magana ta gaskiya, mu muna ganin cewa al'amura ne wanda aka yi su ba daidai ba, ba daidai ba ne. Don haka fatanmu da Najeriya da Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, Ubangiji ya tabbatar da damar da za a ce yau an samu Alhaji Atiku Abubakar yadda ake ka sakamakon nan, a ce sakamakonsa ya samu damar da ya ci zaɓe. Wannan babban burinmu kenan. Kuma fatanmu shine duk ɗan Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah Ubangiji ya sa a zauna lafiya a Najeriya. Duk inda aka je aka zo, Ubangiji ya kwantar da hankalin 'ya'yan Najeriya. Inda duk aka samu tasgado, Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Wannan shine buri, ba wai fatan duk wani ɗan siyasa. Babban burin sai a samu zaman lafiya. Ai mulki za ka yi ko za ka yi mulki, to sai da zaman lafiya. Wannan shine abin da muke da tunƙahu da shi, kuma shine abin alfaharinmu. Kuma a duk irin wannan matakan, His Excellency Alhaji Sadiq Aminu Wali, ina ƙara nanatawa, wallahi in kana neman mutum wanda yake mai haƙuri, mai yakana, mai kawaici, mai juriya, mai faffaɗan zuciya, mai tunani, haziki, duk inda kake neman mutumin da kake nema ya baka gudunmowa akan kowace irin sabga da mataki, His Excellency Alhaji Sadiq Aminu Wali wallahi ya kai. Amma ka ce bai isa ba, shi ba zai iya yi ba, shi ba a shi da wata dama da sauransu. Wannan magana ta gaskiya yana daga cikin abin da ya kawo mana naƙasu a jihar Kano. Ƙuri'unmu suka kwanta suka yi bacci, dan da su suna nan wallahi bacci kawai suka yi.